Kai yanzu da ka kaddara cewa za ka yi laihi in aka je lahira sai annabi ya cece ka, an ce ma annabi zai yi ceto lahira. Bayan wannan ceton da ya yi na duniya, ya kawo Ƙur'ani, ya gaya maku gaskiya, ya fita, ya riga ya haɗi, ya hidda kanshi.
Gaskiya ne.
To kuma kai dalilin da zai sa in ka je lahira ka je wuta, ai saboda ka saba ma abin da ya kawo.
Haka yake.
To da ka saba ma abin da ya kawo ɗin nan, shi ɗin kanshi yake cewa shi ma in ya saba tsoro yake.
Ƙwarai ku.
To wanda ya ce in ya saba tsoro yake, kuma ka ce ya cece ka? Kalli ayan nan fa. Kul, ka gaya masu, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ma ina jin tsoro in na sabawa Ubangiji na. Mi nike tsoro? Azaba yawmin azim, azaba babban wuni. Amma nan kuma muka karanta a wato hadisi na ceto na cikin Sahihul Bukhari ko hadisi na 7410, wanda aka ce wai shi annabi ya ce summa ashfa'u, sannan zan yi ceto, fa yahuddu li haddan, sai a iyakance mana adadin mutanen da zan ceta, a shata a ce daga nan abin da ya haka duk wannan naka ne, shine fa yahuddu li haddan, fa adkhilhumul janna, sai in je in shigar da su aljanna. Kaji wai ya kharuju minan nari man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah to zai fita daga cikin gidan wuta. Qala fa ba wai kamar da Qur'ani ya kawo, ai ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani har cikin jikinka, shine ka sani la ilaha illallah kuma ka yi aiki da ita. Amma nan kawai ce aka man qala la ilaha illallah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu sha'ira, in dai akwai alkhairi ko da daidai ƙwayar zarra ne ko daidai ƙwayar sha'ir na wani nau'i ne na abinci, kamar a ce yanzu ƙwayar gero guda ɗaya, to in dai akwai wannan alkhairin, to sai shi wai annabin ya hiddo ka daga cikin gidan wuta. Shi ma kuma yanzu ayan nan sai ta ce ya ce shi ma tsoro yake in ya saba.
Ƙwarai ku.
Shi yanzu in aka baka garanti cewa in aka shiga wuta fidda kai za a yi, an baka garanti fa ka je ka yi laifi ne.
Ƙwarai ku.
Saboda haka wannan aya ban tsoro ce ga duk wanda yake cewa zai yi laifi in an je lahira a cetai, saboda duk wanda kaga yana neman ceto fa mai laifi ne dama.
Haka yake.
Ko a duniya da kaga mutum yana neman ceto, haka kawai kana zanne lami lafiya sai ka nemi ceto. To haka lahira ma waɗanda suke riya cewa wai in sun je lahira za a cece su masu laifi ne. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, akan harshen manzon Allah Allah ya faɗi wannan. Yace yaya?
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Yace mai yusraf anhu, duk wanda aka kau da shi ga barin azaba yawma izin a wannan rana, faqad rahimahu, lalle wannan Allah ya ji kanshi. Shine duk wanda ya zama bai shiga wuta ba, shine mai yusraf anhu yawma izin, wanda aka kauda shi ga barin azaba yawma izin a wannan rana, faqad rahimahu, Allah ya ji kanshi. Ashe cewa sai an kauda ka ga barin azaba baka shiga azaba ba shine ka samu jin kai.
Gaskiya ne.
A gane karatun. Wa zalikal fawzul mubin, wannan shine babban rabo a ce mutum ya samu gamawa la duniya lafiya, ya samu arhama. Yace yaya?
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Ka da kame huɗu, ci gaba.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Ya ce wa in yamsaska Allahu, idan Allah ya shafe ka bi durrin da wata cuta ta rashin lafiya, fala ka shifa lahu illahu, ba wanda isa ya yaye maka wannan cuta sai da shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma ya shafe ka da wani alkhairi fa, to ya ce mine ne?
Fa huwa ala
Fa huwa ala kulli shay'in qadir, ai shi dama mai iko ne akan haka. Idan ka je can cikin suratu Yunus kuma ya ce wa in yuridika bi khairin, ya ce fala radda li fadlihi. Idan Allah ya nufe ka da kuma wata jarabawa, wata rashin lafiya ta same ka, fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai juyar da wannan baiwa idan Allah ya nufin ka da wani alkhairi. Da haka idan al'umma suka taru suka ci gaba da yi maka hasada kan wani fage da Allah yake so ya kai ka, suka ga take-taken, suka ga alamomi, kawai kowa sai ya buɗo hasada kan cewa ba za ka kai wannan wurin ba, to yadda ka san a riƙa samun amfanin gona taki ne.
Gaskiya ne.
Taki ne, duk abin da aka yi maka sai ya zama maka matakala. Shine ma'anar wa in yamsasaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka duk inda Allah ya nufin kai bawa, to ba wani dan adam wanda ya so ya tsaya ƙiƙiƙaƙa ya ce ba zai kai wannan wurin ba. In yayi wannan, asali shi mai hasada, baka taba ganin mai faɗa da Allah gaba da gaba ba sai mai hasada.
Ƙwarai ku.
Ita hasada ciwo ne mugu sosai.
Saboda na farko, wane ne yake raba arziki a bayan ƙasa? Allah tambaya ya ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Yace nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su suke raba rahama Ubangiji ne? A wadata wane, wane a kai shi matsayi kaza, wane a bashi daraja ta mulki, wane a bashi daraja ta ilimi, wane a bashi daraja ta kuɗi, wane a bashi daraja ta martaba, wane ya zama yana da nasaba, yana da dangantaka mai kyau. Shin su ke raba wannan rahamai? Allah ce a'a, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. A duniya mu muke raba rayuwarsu, wato abin da za su yi na more rayuwa. Allah ce mu muke kasawa, wani na da shi, wani bai da shi, wani ya kai matsayi kaza, wannan yana level 1, wannan yana 2, wannan yana 3. To idan sai Allah ya ɗauki baiwa ya ma wani, kawai sai ka zo kana hasada, kamar kana gaya ma Allah cewa wannan kason da ya bai iya ba, ba haka ya kamata ba, wani bai cancanci a bashi kaza ba, ni ya kamata a ba ko kuma a ba wani.
Haka yake.
To cin gyaran Allah ne. To shi yasa da kayi abun sai Allah ya kuta maka.
Gaskiya ne.
Da ya zama cewa Allah ya ɗaga wani, kawai sai ka ci gaba da hasada, to sai dai ka kawai yana ƙara yin gaba, yana ƙara yin gaba, ka taro shi in kana iyawa.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana wa in yuridka. Saboda haka in kana cikin al'umma, Allah ya maka wata falala, sai kaga duk jama'a da abokai da komi ana taimaka hasada, ana kai in sakare ne kuma sai ka taika ci riƙa rubuta maka maganin baki wai kana sha takin. Saboda haka duk wanda zai yi maka hasada, magana ta riga ta kare. Wannan abun da yake maka, wallahi al'azim, yadda ka san yana sa taki ne kawai, kai dai fake da addu'a, fake da addu'a. Ga abin da aka gaya wa annabi, ci gaba da yin addu'a.
Gaskiya ne.
A'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad.
Gaskiya ne.
Kaji sunan shi ne ya hito ai, wa min sharri hasidin idza hasada.
Idza hasada.
Ina fata an gane. Yace
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al-qahiru, Allah shine mai rinjaye, fauqa ibadihi, sama da bayin shi. Saboda haka a matsayinka na bawa zaka saurari mi Allah ya ce ka yi, mi Allah ya ce ka bari. Shine wa huwa al-qahiru, shine mai rinjaye, fauqa ibadihi, saman bayin shi. Rinjayen shine kai dan adam baka da wani abu naka, ko ka kudurta wani abu, kariya ka sa rana, to wannan abun kuma ya tukullu mashi yana hannun Allah. Kai dai kawai kayi ajanda, kayi magana dai ta fatan baki. Mutum nawa ne ya rasu da alkawari a kan shi, da wata ajanda a kan shi, da wani abu da ya kudurta a ran shi, ya yi niyya a zuciyar shi yana so ya kaza, ya kai kaza, ya kai kaza, ya kai kaza.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai wanda saita saita ya gama saita komi, cewa shekara.